Assalamu alaikum. Sanyin mara infection, sanyin mara mai fitar farin ruwa, sanyin mara mai sa rikicewa al'ada, sanyin mara mai sa ƙaiƙayin jiki da feso ƙuraje, sanyin mara wanda yake sa warin gaba ko buɗewar gaba ga mata, sanyin mara wanda yake sa kumburin jiki, sanyin mara wanda yake sa tsatstsagewar gaba ko kuma matse matsi ya riƙa dafewa yana wani dafara yana fitar da wani wari, sanyi kowane iri ne na ce a haɗa a yi amfani da wannan ciyawa ta gogama. Wannan itaciya ko ciyawa ta gogamasi ita ce na ba da, na ce duk masu irin waɗannan matsalar su yi amfani da gogamasi. To Allahu a'lamu, a yi haƙuri. Ban sani ba laifin daga gare ni ne, ina neman tuba in daga gare ni ne. Dan kira da aka yi min ya kai 300 wallahi ko fiye da haka, akan cewa malam ka ba da ciyawa gogamasi ka ce za a yi kaza mai wanda duk yake fada, amma kuma baka faɗi ƙarshen ba. Ni ne kuskuren daga wajena ne, in ni ne ina neman afuwa da gafara. Idan kuma wanda ne ja kunnen su ne na ce dan girman Allah idan sun ɗauki bidiyon mu su riƙa su daina yankewa suna faɗin abin da muka faɗa. In ba haka ba za mu sa copyright, yanda ko ka ɗauki bidiyon yadda muke cewa mutane su ƙaru ka daƙile al'umma kenan. Saboda ba wannan ba ne karon farko, an sha yi sai ya zamanto mun ba da bidiyo mun faɗi abubuwa sai mutum ya yayyanke wai zai yi part 1 part 2. Ka faɗa ma mutane yadda aka ce ka faɗa shine ladar da zaka samu. Me kake so ka tattala datan ne? Mutane buƙatar su shine musamman yanzu mutane sauri sauri gaya mana, ko ni nan yanzu in ina yau zai ce ka ba ka cika bayani, faɗa mana kawai mu. So wannan abubuwan da na lissafa shine ce duk mai fama da wannan matsalar goga masu, ga hoton shi nan wannan da kuke gani, wasu na ce harwatsi, dan wasu sun kira sun ce min Sokoto Zamfara suna kiran shi harwatsi da wajen Nijar, shi din dai. To shine na ce za a ebo, bacin an ebo shi ana shanya shi ya bushe. Idan ya bushe sai a ebe shi a daka, kuma kar ka kira ka ce wai ko a rana ko a ina, ko a ina zaka shanya, ko a inuwa ko a rana. In ya bushe shine za a daka sai ya zama gari. Ana so ya yi liƙui-liƙui, ko da bai liƙui ba in dai ya zama gari shikenan labas. To shine na ce idan aka daka shi ya zama gari, za a riƙa ɗibar ƙaramin cokali, teaspoon kenan, ƙaramin cokali, sai a zuba shi a cikin ruwa mai zafi ko kuma tafasasshen ruwa ko ruwan Lipton. Ƙarin bayani nake yi domin abin ya ƙara fitowa fili. Ko ruwan Lipton mai zafi ko kuma ruwa haka nan tafasasshen ruwa mai zafi ko kuma mai zafi ko ta duk in dai ruwa ne mai zafi ake so, sai a ɗibi ƙaramin cokali sai a zuba. Tun daga ɗan shekara 7 har ɗan shekara 50, 60 abin da ya sama zai iya, afuwan tun daga ɗan shekara 12 nake so in ce, za a ɗibi ƙaramin cokalin ya yi amfani da shi har ɗan zuwa ɗan shekara 80, measurement ɗin kenan. Za a iya yi sau ɗaya a rana idan abin bai tsanani ba. Idan kuma abin ya yi tsanani, akwai fitar farin ruwa, akwai rikicewar al'ada, akwai ciwon mara, akwai ƙaiƙayin jiki, akwai rauni, saurin kawowa, waye ya mutu waye ya tashi, ƙuraje, to wannan za ka iya yi sau biyu ko za ki iya yi sau biyu. Za a iya sha da safe bacin an karya, za a iya sha da daddare bacin an ci abinci. Wannan shine cikakken bayani akan abin da na faɗa na goga masu. Allah ya sa waɗanda suka ji wancan, don mutane wasu in sun So wannan shine cikakken bayanin. Sai a sha. Idan kuma yaro daga shekara 7 ne abin da ya ƙasa, shi kuma rabin teaspoon za a zuba kamar yadda aka ce sai a sha. Insha Allahu rabbi duk wanda yake fama da wannan matsala da na lissafa, in Allah ya yarda duk inda aka yi wata guda kana wannan ko kina wannan baki samu waraka ba, baki samu sauƙi ba, to gaskiya ki maza maza ki garzaya asibiti a je a duba ki, a je a yi miki test a gane abin da ke damun ki. Allah ya sa saƙon ya isa, Allah ya sa saƙon ya isa, a yi mana afuwa, a yi mana gafara. Mutane wasu sun kira na ce su je can inda ne bidiyon su duba, domin mutane da yawa za su kira ka su ga bidiyo gashi sun gani sun ga abin da aka faɗa, amma sai su kira ka su ce wai gaya mun ya za a yi, ya za a yi. Shi yasa duk wanda ya kira ya mun magana zan ce ya koma ya saurari bidiyon nan da aka yi bayani. Ba ma faɗin bidiyo sai mun tabbatar mun faɗi abin da za a yi da kuma yadda za a yi. Wannan shine adalci gare mu gare ku. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kiyayewa, Allah kuma ya sa a warke. Ma'assalam.